Sama da kashi 70 na 'yan majalisun tarayya ba za su koma majalisa ba, sai dai idan suka koma wata jam'iyyar kuma suka lashe zaɓen 2023, idan aka yi la'akari da zaɓukan fidda gwani wanda jam'iyyun siyasa suka gabatar a ƙasar nan. Da yawa daga cikinsu sun rasa damar koma majalisar ne saboda rikicin da ke tsakaninsu da gwamnonin jihohinsu. Wasu kuma sun rasa wannan damar ne idan aka yi la'akari da kalubalen delegate, wato wakilan zaɓen fidda gwani. A halin yanzu dai zangon majalisa na 10, idan Allah ya kai mu, mafi akasarin 'yan majalisun sabbin hannu za su zama, lamarin da ke kawo koma baya a harkokin majalisun biyu. Duk da cewa ba duka 'yan majalisun suka faɗi a zaɓukan fidda gwanin ba, domin wasu daga cikinsu sun siya takardun takarar shugaban ƙasa da na gwamna ne, irin su shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da Sanata Rochas Okorocha da Sanata Ajayi Boroffice tare da Sanata Ibikunle Amosun. Wayannan sanatocin ne sun biya naira miliyan 100 domin siyan takardar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki. Sai dai uwar gidan jigo na jam'iyyar APC na ƙasa kuma har ila yau dan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato Sanata Oluremi Tinubu, bata sai fom ɗin ba domin komawa majalisar saboda yunkurinta na ganin cewa mai gidanta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafiye. A jihar Kogi kuwa, Alhaji Salihu Mustapha shine ya kayar da Sanata Ibrahim Oloriegbe a zaɓen fidda gwani, sai Sanata Yakubu Hussaini wanda ya biyayya ga gwamnan jihar, Gwamna Yahaya Bello, wanda ya hana shi yin takara domin baiwa ɗan takararsa damar tsayawa takara. Bugu da ƙari, wasu sanatocin sun sauka daga mukamansu ne tun kafin a fara zaɓen fidda gwanin saboda samun wasu mukamai, kamar Sanata Abdullahi Adamu wanda hali yanzu shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, sai kuma Sanata Abubakar Kyari daga jihar Borno wanda ya zama mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Sa'annan akwai Sanata Hassan Muhammad Nasiya wanda ya samu mukamin mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Har ila yau akwai sanatoci wanda ba su siya takardun zaɓen sanata ba, a inda suka mayar da hankulansu wajen neman takarar gwamnonin jihohinsu, kamar Sanata Uba Sani daga jihar Kaduna wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na jihar, sai kuma Sanata Emmanuel Bwacha da Aisha Dahiru Binani da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Ovie Omo-Agege. Dukkaninsu sun samu nasarar lashe zabukan fidda gwani na jam'iyyar APC domin tsayawa takarar kujerar gwamna a jihohinsu. Sanatoci kamar su Gashin Base, Danjuma La'ah, Patrick Akinye Lure, Betty Apiafi da George Thompson Sekibo tare da Ɗan Ladi Sankara da Sanata Yaya Abdullahi da Sanata Yusuf Yusuf, dukkaninsu sun yi rashin nasara ne a zabukan fidda gwani na jihohinsu. Gwamnan jihar Plateau Simon Lalong shine zai maye gurbin Sanata Ladi Daduut, inda Sanata Stephanus Gyang ya rashin nasara a zaɓen fidda gwanin da aka yi na jam'iyyar PDP a jihar. A jihar Osun kuwa, mai magana da yawun majalisar dattawa Sanata Ajibola Basiru da Sanata Francis Fadahunsi sun samu nasara a zabukan fidda gwani. Tsohon shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa Sanata Enyinnaya Abaribe da ya lura cewa gwamnan jihar Abia ba zai bashi tikitin takarar gwamnan jihar ba, sai nan take ya canza sheka zuwa jam'iyyar APGA, inda suka bashi tikitin tsayawa takarar sanata a yankin Abia ta Kudu. A halin da ake ciki dai, Sanata Enyinnaya Abaribe zai fafata ne da gwamnan jihar Okezie Ikpeazu wanda ya lashe zaɓen tsayawa takarar sanata a jam'iyyar PDP. A jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau ya canza sheka zuwa jam'iyyar NNPP, inda Sanata Kabiru Gaya kuma ya lashe zabensa na fidda gwani. A jihar Borno, Sanata Ali Ndume da Kashin Shatima ana sa ran za su iya koma majalisar domin su yi nasara a zabukansu. Sai dai a jihar Niger, gwamnan jihar Abubakar Sani Bello Abu Lolo shine ya kayar da sanata mai ci, wato Sanata Sabi Aliyu Abdullahi, a zaɓen fidda gwani na tsayawa takarar sanata a yankin. Shi kuma Sanata Sani Musa shi ma ya samu nasarar lashe zaɓensa na fidda gwani, yayin da Honorable Umaru Bago shine ya samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani domin zama ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamnan jihar. A jihar Katsina kuwa, Sanata Ahmad Babba Kaita ya canza sheka ne zuwa jam'iyyar PDP, inda nan take suka bashi tikitin tsayawa takarar kujerarsa na sanata, biyo bayan rikicin da ya barke tsakaninsa da gwamnan jihar, inda daga bisani Honorable Muntari Dan Dutse ya doke Sanata Bello Mandiya a zaɓen fidda gwani da aka yi domin neman ɗan takarar sanata a yankin Funtuwa. Mun zanta da Sanata Barau Jibrin akan wannan lamarin.
Ni da iya sani na shine a shekarar farko zuwa shekara ta huɗu, a zangon farko kenan, shi ina matsayin ɗan koyo, ina koyan abin da ake ciki. To amma idan aka zo, in shi ɗan majalisar wato mai nasibi ne, in aka zo hawa na biyu, to a nan ya fara ƙwarewa kusan rabin zangon. To in aka kammala hawa na biyu, to ya fara ƙwarewa.
Na uku ya zama ƙwararre, na huɗu ƙwararre, haka dai misali. Saboda haka idan aka bi wannan tsarin, to za a fi samun amfanin ɗan majalisa. Idan ya yi na biyu, amfaninsa da yadda zai taimaka ko zai ƙaru a kan idan na farko ne. Idan ya zama na uku, haka abin zai ƙaru, amfanin zai ƙaru. In ya zama na huɗu, zai ƙaru a kan idan da na uku ne shi misali. To haka abin yake. Yadda aka bari ya zauna ya ƙware, to haka zai dinga kawo abubuwa na ci gaba da bujuro da tunani hanyar kawo ƙudurrika waɗanda za su taimaka wa al'ummarsa. Ba ma iya al'ummarsa ba, duk ƙasa ma gabaki ɗaya. Idan aka yi asarar ɗan majalisa, ba asara ce kawai ta mazaɓarsa ba, asara ce ta jiharsa, asara ce ta ƙasa ma gabaki ɗaya. Saboda haka wannan a kula da wannan.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.